بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shiru ba ta bayanin shiru, ko da falalar shirin zan faɗa. A ɗau zance kawai a yi bayanin komai tun da an shimfiɗa. Idan Allah shiru ne, ma'aiki ne maganarsa sai na faɗa. Kurum ba ta bayanin kurum matuƙar ba a buɗe girmanta ba. Ƙura malejin halitta kake a tunani ko faɗi shugaba. Ina wani hankali wanda zai risko ka ba za a gano shi ba. A nan wani tsokaci zan yi ba don na gano haƙiƙar ka ba. Laula ka Ubangidan talikai.
Ka Ubangidan talikai.
Laula ka Ubangidan talikai.
Laula ka Ubangidan talikai.
Laula ka Ubangidan talikai.
Laula ka Ubangidan talikai.
Ga ambato, ga abin ambata manzan Allah.
Ga ambato, ga abin ambata manzan Allah.
Rabbul Qudus kalamun ce na faɗa kamar bani ne ba, na faɗi shi kan harshen ƙudira, lafazin da ba zai canza ba. Na cika da sirrin kun fa kunu ko da alibban goci ba, dan yayi nauyi ga kiraza, sai dai shiru manzan Allah.
Da kyautar karamci
wannan sai Rasulallah.
Rasulallah. Assalamu alaika mudil hayati mumiddil kauni nurullah. Assalamu alaika dubbul qulubi madafata nabiyullah. Assalamu alaika najmul wujud abin nema najiyullah. Assalamu alaika mahi balal shafi'ul kauni jahullah. Assalamu alaika ya akhir al-mu'jizati matin sirrullah. Assalamu alaika ya nasir al-qadamain qarib aunullah. Assalamu alaika ya man tajalla al-haqq lahu buruzullah. Assalamu alaika ya muntaha al-jaba'i wali rasulullah. Shugaba kun saba sharan hawaye ko ina abin ƙauna. Shugaba ka saba mikan da hannun baiwar nan imamina. Shugaba ka saba yi mun karamci har gata abin suna. Shugaba ka saba bani kyautar ka ta girma ba dalilina. Shugaba kai ne matsayar madafar kowa mai gidan gaske. Shugaba kai ne natijar
halittar Allah na ji na ɗauki.
Shugaba in babu kai babu kowa mai aiki a nan take. Shugaba sa'adai ka labbai ka mai mai in na wuce yayo aiki.
Wani girma zan
tuna banda naka kai mu uban gida ga ka. Wa zan iya bai wa so banda kai soyayya ta tana gunka.
A gaban wa zan kibe
banda ku in na yi haka to
ko na yi hauka.
In ko na tuno waninka na shirka annabi
gafa mayanka.
Girma da kyautar karamci.
Ladabi domin ka wajib kame kai ko shiɗewar rai
ne, farilla ne, wajabci ne, abin yi ne, ko
kuka don so tasalimi
Ko ishara ne.
Wani girman sai a fadarka, wani zancen sai a raudarka, wani kyawun sai ga ƙubbarka, wani ƙadarin sai a haibarka, wani girman sai a tsarin gaga, wani sarki
babu sai ga ka. Manzon Allah karimi ne, halitta ne, mai tsabar halacci ne, buwaya ne, irin na Allah ne, halitta ne, buwaya ne,
shi jagoran wani girmansa sawan iliminsa shi jagoran kuma tinƙahon mai tafiyarwa da tsari ne, mai tasirin lumana ne, mai ɗauke dukan wake burge halitta duka kuma bai saba wa Allah ba, wake iya bai wa kowa abin da yake so bai yi gori wake iya rayuwa babu numfashi
larura ne, ba, in ba na Allah ba,
wake iya tabbata babu ci
ba sha kuma ba larura ba.
Akwai Khalifa Alfa Ashir Saidi Muhammad Kabir zai gaisa da 'yan uwanmu Yarba da suka halarci wannan mazauni mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kí gbogbo ẹ̀yin ọmọ ìyá wa lọ́kùnrin àti lóbìnrin, ẹ̀yin bàbá wa, ẹ̀yin ìyá wa àti gbogbo àwa tí a jẹ́ ọmọ kéwú wípé àpò ọdún, Ọlọ́run ó jẹ́ kí a ṣe ọ̀pọ̀lọpọ̀ rẹ̀. Sheikh Mansour Imam, ọlọ́mọṣá jẹ́ ká rí bàbá náà pẹ́. Gbogbo àwọn àgbàlagbà tí wọ́n wá sí ìjókòó, Ọlọ́run dákun ṣá jẹ́ ká rí gbogbo wọn pẹ́. Mọ̀lánà Sheikh Tahir Usman Bauchi àti gbogbo àwọn àgbàlagbà tí à ń fi òrùn wọn sásọ, ọlọ́mọṣá jẹ́ ká rí gbogbo wọn pẹ́. Ọlọ́run jẹ́ ká sọ ọ̀pọ̀lọpọ̀ ọdún, ọlọ́mọṣá jẹ́ ká bá ilé láyọ̀. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Na? Na. Kafin mai jawabi na gaba, za a kira Malam Mubarak, zai zo ya gabatar da kiran sallah na farko kafin a yi asalatu. Malam Mubarak.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة ودرجة.
هو الحب إبراهيم قد جاء زائرا لأحمد خير العالمين وشاكرا. هو الحب إبراهيم قد جاء زائرا لأحمد خير العالمين وشاكرا. فمن كان ينحو للمدينة زائرا سواه فإني جئت أحمدا زائرا. له المسجد الأعلى فطه مشيده وأقطعه روض الجنان مجاورا. يذكرني دهرا مضى ونبينا يروح ويغدو يبلغ الوحي ذاكرا. يبيت يناجي ربه ونهاره يعاشرنا يهدي إلى الحق ناصرا. فآثاره دلت عليه تبصرا بمكة أمر الهاشم الدهر ظاهرا. وتي طيبة هذاك بدر وخندق وذا أحد تنسيك بدوا وحاضرا. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله الله الله لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله.
Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yanzu kafin a kira salatu za mu gayyaci Maulana Saidi Musa ɗan Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shi ma zai gabatar da tasa muhadara a cikin wannan munasaba ta maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والفرقان ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليقول الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manya-manyan malamai da suka gabata da manya-manyan limamai da manya-manyan halifofi da manya-manyan muƙaddamai da 'yan uwanmu almajirai, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun haɗu a wannan guri mai albarka, a cikin wannan wata mai albarka, a wannan dare mai albarka. Sai mu gode ma Allah da Allah ya haɗa mu a wannan guri na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mun haɗu don wani abu ne ba soyayyar annabin ba, da ba hakan za ku gani ba. Amma da yake annabin ake so, shi aka tinkara, tun da muka zauna a nan har zuwa yanzu, lokacin ne ma ya kasa, ba wai masu faɗin annabin ne suka kasa ba. Kuma duk wayanda suka hauro suka faɗi annabin, kowa ya faɗi iya abun da ya faɗa ne, amma har yanzu babu wanda ya saka alƙalamin shi a cikin tawada da zai dangwali shi tawadar ya yi rubutu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akan wani abu na darajojin manzon Allah. Kowa ya zo zaka ji zai faɗi nashi, kowa ya zo zaka, saboda annabin dan shi aka yi duniya. Bari ka ji wani abu guda ɗaya. Alƙur'ani yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana gaya mana: ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. Wato wannan magana Allah ne ke gaya manzo Allah, ya masa wahayi cewa sani waɗanda suka zalunci kansu suka zo gurinka don ka nema musu gafara a wajena ya Rasulullah, to lalle lalle sun same ka, in sun same ka ka roƙa musu gafara, za su same ni mai yafewa ne, ni kuma zan yafe musu. To jama'a, mu da muke nan a yanzu, ina ne za mu je mu taru mu je mu samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙa mana gafara zuwa wajen Allah? Takawa za mu yi mu je Madina? Saboda an ce ayan annabi na Madina. Yanzu waɗanda suka je Madina a nan da wanda ba su je ba, yana tsammanin wanda ba su je ba sun fi wanda suka je yawa. To kenan ina za mu je inda za mu nemi gafara a wajen annabi ya rima mana gafara gurin Allah? Babu kenan ko? To shine irin wannan guri in an zo an zauna wajen maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda aka ambaci annabi, da an ambace shi, to shikenan fa wannan fastaghfirullah sallallahu rasulu lawajadullah tawwabar rahiman ya riga ya zo ya halarci wannan guri. Dan aka mu gode ma Allah. Nan gurin da daga wanda ka gani za a ce daga jikan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, sai jikan shehuna Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, sai kuma manya-manyan halifofi, manyan almajiran Shehu Ibrahim. Alhamdulillah, wannan wata mai ɗimbin falala da Allah ya kawo mu cikinta, wannan watan aka haifi, aka ɗauki cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A wannan watan Rajab ɗin aka samu cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan wata aka yi Isra'i da Miraji. A wannan wata aka karɓo mana sallah biyar ɗin nan duka da kuke gani. Kuma bugu da ƙari, a wannan watan aka samu aka haifar mana da shugaban masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shine Maulana Shehu Ibrahim. Kaga kenan muna yin maulidi nawa? Maulidi biyu. Ga maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga maulidin Shehu Ibrahim. Dama Shehu Ibrahim, waye san Shehu Ibrahim ba tare da Annabi Muhammadu ba? Akwai wanda ya san Shehu Ibrahim ba tare da Annabi ba? Duk inda ka ji sunan Shehu Ibrahim a duniya, ya yi fice ne da soyayyar Annabi. Babu wanda ya kai shi balle ya kamo shi, ba wanda ya kai shi balle ya kamo shi. Mu kuma da Allah ya ba mu shi, sai mu gode ma Allah.
Allah ya haɗa mu da jagorori na gari suna haska mana hanya, muna tafiya tare da su. Ba su kashe wutan suka ce a'a mu yi wannan kintace mu tafi da kanmu ba. Suna kaɗa mu, suna gwada mana inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Wato ‘yan uwa, muna cikin wani irin hali, wasu za ka ji su je su zagi manzon Allah ko su ɗauki sunan Shehu Ibrahim suna haɗawa, suna cewa Shehu Ibrahim Allah, ko suna danganta shi da wani abu, ko a zagi janibin manzon Allah. Wannan duk wanda ka same shi da irin wannan halin, to ba ɗan uwanmu ba ne ba Tijjani. Sai ka zo ka samu malaman mu Tijjanawa su yi maka bayani a kai. Abinda baka sani ba, Qur'ani ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. To kuma an ce idan ka ji magana a wajen mutane, ka zo ka kawo shi cikin a tattauna shi a ji gaskiyar maganan, ba ka ji wai rumors, a wannan ya ce, wannan ya ce ba. Ƙur'ani ne yake faɗi. Da haka ‘yan uwa, mu tsaya ga Allah, mu koma ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mu riƙe waliyan Allah wanda Allah ya ba mu. Wallahi duk wanda ka ji yana sukan janibin manzon Allah, duk girmansa, duk tsawon gemun shi, duk gajerancin wandon shi, ka ƙyale shi, ka kuma da shi makaranta in kana so ka mai da shi mutumin kirki. Dan nan inda muka zo muka taru a nan gurin gidan Sheikh Mansur, wannan bawan Allah kowa ya san shi, baya da wani aikin yi sai ganin cewa ya za a yi samarinmu su samu abun yi, daga neman ilimi, sana'a, wanke takalmi, menene, duka burinsa kenan a rayuwarsa, ya ga an tarbiyyantar da al'umma. Ya sallamar da rayuwansa da lafiyarsa da dukiyarsa da mutuncinsa wa addinin Musulunci. Kamar yadda Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi kullum yake cewa shi da shi da kanshi da 'ya'yan shi da almajiransa duk ya ba wa addinin Musulunci hidima ne. To gashi kuwa Maulana Sheikh Mansur, gashi nan kana gani, shi ma rayuwansa duk inda ya shiga zaka ji ina ne ake nema a ji Annabi, ina ne ake nema a ji Shehu Tijjani, ina ne ake so a san waye Shehu Ibrahim. To don haka kuwa gashi nan kullum ka je gidan shi zaka samu karatu ake yi. To duk wanda zaka je gurin shi, wallahi yan uwa yan Tijjaniya, yan uwana, abin da yasa ake cutar mu a ko ina rashin karatu ne. Ka riƙe carbi kana gadaran wa kai batijjane ne, wuta ba zai kona ka ba, a kaza ba zai kona ka ba. To wallahi duk ran da kake ɗariƙan Tijjaniya ka sa a ranka cewa wai daga yau tun da ka fara wazifa kai shikenan ka samu aljanna, to carbinka ya tsinke. Ka yi shi tsakaninka da Allah. Yau idan Allah ya ce ya rufe wuta ya bar aljanna, ko ya ce ya bar kowa ya yi wa kanshi hisabi da kansa, kana tunanin wanda ya zagi Annabi ma zai shiga wuta, zai yadda ya zaɓa ma kanshi wuta ne? Ai ba zai yadda ya zaɓa ma kanshi wuta ba. To kaga kuwa in har za ka kasance bawan Allah mai jin tsoron Allah, to wallahi ka bi Allah, ka bi waɗanda suka bi Allah. Don in ka bi wayannan mutane shine ka samu Allah, amma in ka bar su ka bar Allah. Akwai irin mutanen da kana ganin su, da ka gan su zaka tuna Allah a ranka. To akwai mutanen da ka gan su za gan su hasken su hasken addinin Musulunci ne. Yanzu wannan babban mutumin nan Sheikh Mansur da ya tara mana manyan mutane a nan gurin, wallahi ba ƙarfin shi ba ne, ba wayen shi ba ne, ba dabararsa bace, ba yi shi ba ne, yin Allah ne kawai. Idan ka ga dama ka bi shi, in ka ga dama ka ƙi shi, wannan kai ya rage mawa, ba shi da asara shi. Saboda shi ba wai jinin ba ɗan Annabi ba ne, ba wai a'a inda Allah na da ɗa ba ka ce shi ɗan Allah ne. Shi ba jikan Annabi ba ne, ko bai taɓa ce maka shi jikan Annabi ba ne. Amma ga shi nan yau ya tara al'umma, duk shekara ka zo wajen maulidin shi sai ka ga jama'a suna ƙara lunkuwa akan wanda ka saba gani. To irin wayannan mutanen su ne mutanen da ya cancanci mutane su bi su, saboda za ka zauna da mutum zai koya ma tarbiyya, zai baka karatu, zai koya maka biyayya, zai koya maka yadda ake zama da mutane, kamar yadda kullum Ƙur'ani dai da magana, Ƙur'ani ya gaya mana yadda za mu yi magana. Za ka je ya Ƙur'ani ya lazama taqullaha wa kunu qawlan sai yusli lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan aziman. Duk wayannan abubuwan shi yake koyar da mu, yana cirowa ya ga wani menene yau zai taimaki samari ya fahimtar da shi addini.
Gashi nan yanzu duk inda ka ga wanda yake tare da Shehu Mansur, ko a ina ka gan shi, wallahi kana ganin shi zaka gane shi. Saboda me yasa? Irin ladabi da biyayya da yake sanya musu na soyayyar waliyai a ransu. Wannan duk duniya kowa ya masa shaidan wannan, har maƙiyinsa wanda baya son shi ya masa wannan shaidar. So ko ka so shi ko kar ka so shi, Allah ya riga ya ɗauke shi, ya riƙe abunsa. Allah ne ya riƙe masa saman, ƙasan kuma su Shehu Ibrahim sun riƙe masa. Duk abin da za ka yi a kai shi ba yadda ka iya da shi, saboda kayan Allah ne. Kuma duk abin da Allah ya ce kayansa ne, ka bar masa abunsa. In ka taɓa, ka san me ka taɓa. Saboda in an taɓa annabi, za ka ji Allah na cewa zarni wa man khalaqtu wahidan, ka bar ni da su ya Rasulullah. To wallahi wannan ma in ka matsa hakan, Allah zai ce a'a, a barka da shi. To Maulana Sheikh kan ce wai Amerika ma in ta ce za ta yaƙe ka, ya aka ƙare? Mu 'yan ƙasan kai kaɗai ba za ta yaƙa. To ina mu 'yan ƙasan, ina muka shiga, ina za mu yi, ya za mu yi da kanmu? To balle Allah ya ce zai yaƙe ka. Da haka 'yan uwa, wallahi mu ji tsoron Allah, mu bi Allah, mu bi wanda suka bi Allah, suka san waye Allah. Wannan bayin Allah kullum aiki su kenan, yawon ganin cewa ina za a samu mutane masu tarbiyya a tarbiyyantar da su, ina za a samu masu neman ilimi a ba su ilimi, ina za a samu. Wani lokaci ka zo ka tsammanin wai shi da Allah baya bacci ne. Mu dai mun sani Allah ne kaɗai ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, shi kaɗai Allah yake banta da wannan. Amma in ka zo ka samu shi sai ga kamar shi ma irin hakan ne, baya da lokacin bacci, kullum littafi, ina ka fito littafi, ina za ka ba da karatu, me ka fito yi, zan je ba da bayani akan annabi, me za ka je yi, zan je na ba da bayani kan Shehu Tijjani, daga ina ka dawo, na dawo maulidi ne. Kullum aikin kenan, da lafiyan ba lafiyan haka ake yi. Ubangiji Allah ya taimake ka, ya karfafe ka. Ku dai jama'a, duk wanda ya zo gurin nan ya ga jama'an da suka haɗu a nan gurin, ya san ƙarya ba zai haɗa su ba. Wallahi ya san ƙarya ba zai haɗa wannan ba. Qur'ani na faɗin cewa ya yi wallazina wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم وأصبحتم بنعمته إخوانا. Wannan riƙon da Shehu Mansur yayi ne yasa kowa ya riko da shi. Wannan igiyar guda ɗayan nan shine dukkan waliyan nan, almajiran Shehu Ibrahim manya-manyan nan da suka saura, irin su Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shi suka yi riko da shi, ga ta nan har yanzu bata tsinke ba da ƙarfinta. Don haka idan ba mu nemi ilimi ba, a haka za a yi ta yaudarar mu, ana ruɗan mu, ana zagi su Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim, baka da abin da za ka kare su akai. Za ka ji wani zai zauna ya buɗi baki ya faɗi abin da ya ga dama akan Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim. Akan annabi ma baka da inda za ka kare annabi, ina ga magana Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim? To gara ka tattaro littattafanka, ka ajiye girman kai, ka zo ka nemi karatu, ya fi maka. In ko ba haka ba, ka bar kanka cikin duhun jahala ne. Saboda Allah ya ce mana mu gode masa, ya mana ni'ima da addini, har muka zama kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Ko mu gode ma Allah, Allah ya ba mu babban annabin da ya fi kowane annabi, shine Annabi Muhammadu. Shi ne zaka ji Alƙur'ani na gaya mana laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu fi dhalalin mubin. Ubangiji ya ce lalle na yi wa mu'mine babbar kyauta da na ba su babban manzo, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da muka gode ma da Allah ya ba mu Annabi Muhammadu, muka gode masa, dama ya ce la in shakartum la azidannakum, ko wala in kafartum inna azabi la shadid. To da muka gode masa, shine ya ba mu babban waliyi, shine Shehu Tijjani. Shine yake gate tsakanin annabawa da waliyai. Dama a jerin Alkurani shine minan nabiyina was siddiqina wa shuhada was salihin. To kaga kenan dama bayan zirin annabawa sai mu sai waliyai. Shine Allah ya zabar mana Shehu Tijjani, ya ba mu babban waliyi daga cikin waliyai, waliyan Allah, babu kaman shi. Da muka gode ma Allah, muka yi riko da shi, sai Allah ya sake ba mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda yau duk duniya duk inda kaga ake maulidi, dalilin Shehu Ibrahim ake yi. Wallahi Shehu Ibrahim shi ya gyara harkar maulidi a ko'ina, shi ya kai maulidi ko'ina da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Maulana Sheikh yana ba mu labari, ya ce mutane ne suka je ziyarar Shehu Senegal.
Suna ce suna ziyarar Shehu, sai Shehu na ba su labarin Annabi, yana ce musu Annabi dogo ne, a Annabi fuskan shi iri kaza, yaya kaza kazan shi, har ya tashi yana gwada musu irin takun Annabi Muhammadu. Da ya tashi yana tafiya yana tafiya, ko sai Shehu Ali, wannan Shehu Ali Cisse, sai kamo shi, sai ya dawo da shi, ya zaunar da shi. Muridai sai ransu ya ba su ji daɗi ba, mutanen da suka zo ziyara irin ba su ji daɗi ba, ana siffanta musu irin tafiya Annabi kuma ya kamo shi ya dawo da shi. Sai ce kai, in na bar shi ya tafi, ya tafi kenan ai, ba za ku gan shi ba ne, yanda ya tafi nan ya tafi a annabin ne ai. Yana cikin baku labarin, to wallahi a haka sai dai mu nemi Shehu mu rasa, ya tafi annabin ne. Shi yasa na dawo da shi na zaunar da shi. Daga lokacin da ya ɗauko maganan Annabi, to tafiya yake ya ɓata. Dan gashi nan kana ji yana cewa idza sara khairan nasi niltu ra'ahu fa in ahalla yawmun fal masiru ba'idu. Dan haka duk abin da za ka yi, soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba abun da ya fita. Su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya zo musulunci ya tadda mutum 30 da wani abu, 39 ko 39, shine na 30. Amma sai da ya yi fice ya je gangara zama shine na biyu saboda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai ma yadda Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar ya fi shi ba, sai lokacin da aka je za a shiga Makka, kafirai suka hana a shiga. Tukunne zai ce wa Annabi, ai ka ce za mu shiga Makka, za mu yi aski, mai aski ya aski, mai sai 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 sai, ga ma ga Makka, ga Makka nan, kafirai su ce ba za mu shiga ba, ka ce mu juya mu koma. Ya Rasulullahi, su nawa suke? Ka bar mu shiga, duk abin da zai faru ya faru. Ya ce Umaru, na ce maka bana ko baɗi za mu shiga? Ko da na faɗa maka na ce ma bana ko baɗi? Sai ya tashi je ya samu Sayyidina Abubakar, ya ce mai gidanmu ne zai na yawan abin da ba mu gane ba, ya ce za mu shiga Makka, ga za mu yi aski, mai aski ya aski, mai sai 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 sai, ga shiga mu ga Makka, kafirai sun ce ba za mu shiga ba, ya ce mu juya. Sai ce Umaru, kai a hankali ba, mutumin nan fa manzon Allah ne fa. Wai shin da ya gaya maka za mu shiga Makka, mai aski ya aski, mai sai ya ce maka bana ko baɗi? Sai da Umar ya fashe da kuka, sai yake cewa wallahi daga yau, wallahi ku shaida wannan Abubakar ya fi ni. Da a ce yana gurin Annabi ya faɗa, da sai in ce ya kwaikwayi manzon Allah ne, amma baya wurin. Amma da na zo irin maganar da Annabi ya faɗa mun shi ya faɗa mun, don haka na yarda daga yau Sayyidina Abubakar ya fi ni. Kaga kenan rige-rige suke yi, wannan ya ga ya fi wannan, wannan ya ga ya fi wannan wajen soyayyar manzon Allah. Shi yasa Shehu Ibrahim mata inda ya fice wanda ya gagari duk duniya shine soyayyar manzon Allah. Soyayyar manzon Allah shine ya fi Shehu Ibrahim ya fi kowa da kowa a duniya. Ko ka ki ko ka so, Shehu Ibrahim ya fi ka, ya fi ubanka. Ko ka ki, kai wanda ya zagi Shehu Ibrahim ma kafiri ne, ba maganar zagin Annabi ba. In ka zagi Shehu Ibrahim kai kafiri ne, ba wai maganar ka zagi Annabi ba. Saboda in ka zagi Annabi kan wake maganar kai mutum ne ma, dabba ma bai fi ka a muhimmanci ba, kare alade ma ya fi ka, tunda sunan shi ya biyo Qur'ani. Man la'anahu Allah fa ghadiba alayhi wa ja'ala minhu al-qiradata wal khanazira wa abada tagut ulaika sharrun makana wa adallu an sawa'i sabil. To wayannan wanda sunayen su ma biyo Qur'ani sun fi ka daraja. Dan haka jama'a, wallahi tallahi mu kama ɗariƙar Tijjaniya hannu bibbiyu, mu kasance masu yin lazimi da wazifa da zikirin juma'a a duk halin da muka samu kanmu, mu kuma bi malamanmu mu yi musu biyayya. Qur'ani na cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu qawlan sadidan yusli lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan aziman. Allah mun gode maka, Allah ya saka muku da alkhairi. Wanda suka shirya wannan maulidi, Allah ya saka musu da alheri. Kwamitin wannan maulidi, Allah ya saka muku da alheri. Su ciyaman da kuma wannan su wannan malami banki, Allah ya saka musu da alheri, da sauran waɗanda suka tsaya tsayin daka gurin ganin wannan lamari ya tafi daidai. Kai kuma Shehu Mansur, Ubangiji Allah ya kiyaye ka, Allah ya tsare ka, Allah ya baka duk abin da kake so duniya da lahira. Duk abin da ka ɗarsa a ranka, ka ji a ranka kana son shi, Allah ya baka shi tun baka ambata ba. Duk abin da masoyanka suke so, Allah ya baka ka ba su tun ba su ambata ba. Allah ya cika ma burinka, ya cika wa masoyanka burinsu. Allah ya biya maka bukatunka akan 'ya'yanka da matanka da masoyanka da almajiranka. Allah ya ja kwananka, ya ƙara ma lafiya da tsawon kwana. Maulana Sheikh na cewa zan zo ne, ce in na zo in gaya maka yana maka addu'a, Ubangiji Allah ya shige maka gaba, Allah ya maka jagoranci. Da duk wanda ya zo nan gurin kuma shi yana yin addu'a yana cewa Lalle lalle an zalunce mu a garin Kano. Duk wanda ya taɓa fadar sarkin Kano ya taɓa Shehu Ibrahim ne, ko duk wanda ya taɓa Shehu Ibrahim bai bar kowa ba. Da haka Shehu ya ce ba abin da za mu yi, ba wai mu ɗauki makami mu yi mu bar su da Allah. Ai Allah na nan, su ne masu kiran Allah, Allah ya ji, kuma Allah ba ya manta da su ba ne. Don haka ‘yan uwa, sai ai ta hasbunallahu, Allah ya kiyaye mu da wannan bala'i, don duk wanda ya taɓa waliyin Allah ya san irin abin da zai faru. Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafirai ma sun roƙi shi, wai Annabi, in har kai annabi Allah da Allah, ka roƙi Allah ya saukar mana da azaba mana. Sai Allah ya ce to a ya Rasulullah, ga musu wa ma kana Allahu liyu'azibahu wa anta fihim. Allah ba zai saukar da azaba muddin kana cikin su ba ya Rasulullah. Amma kafiran baya, annabawan baya, idan an turo annabi suka ƙaryata shi, sai dai su ga azaba ya zo. Sai Allah ya ce to in sun ki, fakazzabuhum fa ahlaknahu, fakazzabu wannan fadammarnahum, duk zaka yi ta gani shi a Qur'ani. To amma Allah ya ce ba zai saukar da azaba ba muddin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cikin mu. To kaga mu da muke nan ma muna tare da Annabi Muhammadu, tunda dan shi muka taru a gurin nan. Kuma a wannan watan aka samu ciki shi, a wannan watan ya je Isra'i da Miraji, a wannan watan aka samar mana sallah, aka karɓo mana sallah biyar ɗin nan. Don haka jama'a, mu gode ma Allah da Allah ya ba mu waliyai jagorori na gari. Wallahi mu bi Allah, mu bi su, mu ji tsoron Allah, mu bi su tsakani da Allah. Kar mu bi su da zuciya biyu, mu bi su da zuciya ɗaya. Mu san cewa ba za su halaka mu ba, za su kai mu inda ya kamata su kai mu ne. Allah ya kai mu duk inda Shehu Ibrahim yake, Allah ya kai mu gurin. Duk inda Shehu Tijjani yake, Allah ya kai mu gurin. Duk inda sahabbansa suke, Allah ya kai mu gurin. Duk inda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake, Allah ya kai mu gurin, albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Maulana Sheikh Mansur, kai kuma Allah ya ja kwananka, Allah ya tsawaita rayuwanka, ka ci gaba da yi wa addini hidima. Allah ya hidimta maka albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsaya maka, Allah ya cika ma burinka. Maulana Sheikh kuma Allah ya ja kwanan shi, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma akwai maulidi Shehu Ibrahim da aka saba yi duk shekara. Akwai wanda za a yi a Sokoto, akwai wanda za a yi a Abuja. Duk wanda aka samu zuwa, da wanda ya je Sokoto da wanda ya je Abuja, duk maulidi Shehu Ibrahim ne. Wai ka gane Shehu Ibrahim din ya tumbatsa, gari ɗaya ma ba zai iya ɗaukansa ba. Yanzu za ka je Sokoto, za ka je ga an cika, ka zo Abuja ga an cika, duk mutanen Shehu Ibrahim ne. Kaga ko ba mutanen da suke ja su je su halaka ba ne, sai dai su jawo ku su kawo ku hanya. Muka mu gode ma Allah, Allah ya saka muku da alheri. Shehu Mansur, Allah ya ja kwananka, Allah ya tsaya maka, Allah ya biya ma bukatunka, Allah ya maka duk abin da kake so duniya da lahira. Fatiha da salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah Ubangiji ya taimake ka, Allah ya bada sa'a, Allah ya tsaya maka, ya tsaya wa dukkan abun da kake so bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum, Allah ya saka da alkhairi. A yan uwa, yanzu wanda ba su da alwala sai su sake alwala, wanda kuma suke da alwala za a yi kira a salatu sannan a yi sallah.
صلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا. سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر.
آمين.
الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
آمين.
الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
فاتحة صلاة الفاتحة. آمين. آمين. صل على محمد يا رب.